Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nur Alhayat kashi na 42, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kasa cewa komai Aliyu ya yi, ya miƙe ya bar ofis ɗin riƙe da sakamakon. Tun bayan da suka yi hatsarin jiya da daddare da aka taho da ita asibiti, ga karaya ta ko'ina ga amai da take ta zubawa, ya sa likita ya sa mata gwajin ciki don a san irin treatment ɗin da za a yi mata. Ai kuwa result na fitowa ya ga cikin ne da ita har na wata 3. Aliyu ya share zufar da ke keto masa ya shigo ward ɗin yana kallon Momi da take ta goge hawaye tana kallon 'yar uwar tata. Miƙa mata sakamakon hannunsa ya jingina da bango duk jikinsa a sanyaye. Miƙewa Momi ta yi tana kallon Anti Khadija a mugun tsorace ta ce, "Ciki kuma Khadija, ciki fa." Da ƙyar Anti Khadija ta juyo kai tana kallon Momi. Aliyu ya juya ya fice daga ward ɗin. Momi ta fashe da kuka tana kallon ta ta ce, "Ciki fa Khadija, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tir da halinki Khadija. Tsofe-tsofe da ke." Momi ta zauna kan kujera ta dafe kai tana kukan abin kunyar da Anti Khadija ta ɗauko musu. Aliyu ko minti 5 bai ƙara a cikin asibitin ba ya bar ma Salim mukullin motarsa. Ya hau motar haya zuwa Kaduna don gaba ɗaya hankalinsa yana wajen Sudais. Har ya isa gida kuma yana mamakin Anti Khadija, wai ciki. Jiki a sanyaye ya wuce sama zuwa bedroom ɗinsa. Har sannan Baby tana zaune a ɗakin kusa da Sudais da ke bacci. Tana ganinsa ta miƙe ta ce, "Yayanmu, ya jikin Anti Khadija?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Da sauƙi." Da haka ya kai hannu goshin Sudais ya ji babu zafi kamar ɗazu da safe. Ya kalli Baby ya ce, "Bai tashi ba tun ɗazu?" Kai ta kaɗa ta ce bai tashi ba, amma yana ta kiran anti cikin baccin. Shiru ya na ɗan wani lokaci sannan ya ce, "Ki haɗa mai tea." Juyawa ta yi ta fita ɗakin. Aliyu ya zauna gefen gado shi dai ya kasa cire mamakin da yake yi a ransa na Anti Khadija wai tana ɗauke da ciki. Sosai Shirim ya saki jiki a gidan su Khalil, cikin lokaci ƙanƙani suka saba da yaran ƙanin Khalil da ke hutu a gida. Duk da kusan sun fi Larabci, Ummin Khalil ma ta dinga jan sa a jiki don yaron ya kwanta mata sosai. Yana tsaye ya jingina da mota, idonsa a kan gate ɗin gidan har ta fito. Hijab ne ya ƙasa jikinta ba tare da ta yarda sun haɗa ido ba ta ƙaraso ta tsaya nesa da kusa da shi ta rungume hannayenta ta ce, "Ina kwana?" Yana kallon ta murya can ƙasa ya ce, "Lafiya lau Amira, ya gidan?" Ta ce, "Lafiya lau." Yana shafa kai ya ce, "Sorry ban zo ba jiya kuma ban kira ba. Amma kuma muna magana da Dr. Ayman ya gaya min komai. Kar ki damu. Idan bai dawo da shi ba ko zuwa gobe zan je na samu mahaifiyar tashi. Ki yi haƙuri kin ji? Kawai dai ki ɗau abin cikin sauƙi saboda mahaifiyar shi Amira. Saboda na kula mata ce mai mutunci, kar ta ga baki mata kara ba." Ita dai Khadija bata ce komai ba tana wasa da zoben hannunta. Ya ɗan yi shiru kafin a hankali ya ce, "Ina Shirin?" Ta ce yana gidan su Dr. Ayman. Kallonta ya dinga yi ya ce, "Me yake yi a can?" Ta ce ya dai tafi can shi ne kawai. Ya ce, "To okay, ya yi kyau." Shiru ne ya biyo baya ya ce, "Ya kamata mu yi magana Amira." Abin da ya faɗi kenan yana dubanta da kyau. A karo na farko ta yi masa kallo cikin ido ta ce, "A kan me?" Jikinta ne ya sanyi tuna baya da ta yi.
Lokacin da suka ɗauka tun tana cikin laulayi, lokacin da ta fara samun sauƙi, lokacin da cikinta ya fito, har zuwa lokacin da ta haihu ta dinga tunowa. Shi ma kallonta yake ko ƙiftawa babu, ta ji kamar ta fara hawaye a wajen. Murmushi ya ɗauke kai a hankali ya ce, "Yanzu kin girma sosai, ƙila kin fi ƙarfina ko Amira? Maybe, ni ba ajinki ba ne." Sauke idonta ta yi daga kallon shi, cikin sanyin murya ta ce, "Ban gane ba." Yana kallonta ne ya ce, "Za ki iya auren mai mata?" Ba ta kalle shi ba, ba ta kuma ce komai ba, amma sai da gabanta ya faɗi, wani murmushin ya kuma yi ya ce, "Na san ba za ki iya ba." Sai a sannan ta ɗaga kai ta kalle shi, ta yi murmushin ƙarfin hali ita ma ta ce, "Na sani aurenka kaɗai ba zai sa in biya ka abubuwan da ka yi min a rayuwa ba barista, amma" Ya katse ta da sauri ya ce, "Amma me?" A hankali kuma a sanyaye ta ce, "Na ga kamar kana tsoron matarka ne, ba lallai ta bari ka ƙara aure ba." Lokaci ɗaya mood ɗinsa ya canja ya ce, "Me kika ce Amira?" Ta sauke idonta ƙasa ta ce, "Ga shi nan saboda ita mun haɗu bayan shekara 6 a supermarket, amma kai kamar baka taɓa sani na ba. Kuma saboda ita ka kasa kira na jiya kana gida, kawai tambaya ce fa." Ya dakatar da ita ya ce, "Sai hakan ke nufin ina tsoronta kuma Amira? Ba tsoro ba ne, ina gudun fitina ne kawai. Ke ma kin san a lokacin nan idan na yi miki magana a mall, ranar muna tare da ita, kin san halinku na mata da kishi. A gida kuma bai dace na dinga kiran ki a waya ba." Khadija ta yi murmushi ta ce, "To wajen aikinka kuma fa?" Ta mance wata aura ne? Shiru ya yana kallon ta a hankali ya ce, "Kawai dai ki ce ba ki ra'ayina a Khadija." Tana wasa da zobenta cikin sanyin murya ta ce, "Ni ban ce haka ba. Kawai dai bayan duk wahalar da na sha a rayuwa ne ba na son in yi aure kuma in kasa samun kwanciyar hankali. Ka san lalurata. Ina da ciwon zuciya, ni yanzu ko kaɗan ba na son hayaniya. Ban san me yasa ba." Tana magana ne hawaye cike a cikin idonta. "Banda haka ba ni da abin da zan iya biyan ka da shi a duniya barista, da ya wuce in amince in aure ka a yanzu. Amma kuma ina tsoro." Hawaye na sauko mata ta kai ƙarshe. Limshe ido ya yi na wasu 'yan sakanni kafin ya buɗe. Ya ga kallonsa take. Da sauri ta sunkuyar da kanta. "Kar ki damu da matata Amira, bayan haka ba gida ɗaya za ku zauna ba." Ita dai bai ce komai ba, amma gaba ɗaya hankalinta a lokacin ya tafi kan Khalil. Lokaci ɗaya jikinta ya mugun sanyi, a hankali ta ji ya ce, "Please Amira." Ta ɗaga kai a sanyaye tana kallon shi Momi. Ta ɗaga kai a sanyaye tana kallon shi. Momi ce a zaune ta yi tagumi nesa da Anty Khadija da ke ta ihu tana cewa za ta mutu. Azaba ya ishe ta, a cire mata ƙafafuwan ta huta. Damuwa ce sosai tare da Momi, ta yi kukan takaici har ta gaji. Wannan wani irin bala'i ne da ta tuna wai ciki ne gare ta, sai ta fashe da kuka sosai. Da ƙyar ta tashi jin ringing ɗin wayarta da ke ajiye cikin jaka, ta buɗe ta fiddo da wayar. Ta ɗaga ta ta kai kunne da sallama. "Don Allah ina magana da Hajiya Fatima ne?" Momi ta ce. "Ni ce." Matar ta ce, "Alhamdulillah, Hajiya Laure ce. Dalilin kiranki yanzu shine tun jiya nake neman Hajiya Khadija a waya. Ba na samun ta. Ga 'yarta da ta bari a nan, ƙuraje sai ruwa suke suna fashewa. Don Allah a turo a ɗauke ta. Gaskiya ni ban san wane irin ciwo take bani ba. Don Allah a zo a ɗauke ta daga gidana. Don ko tashi ba ta iyawa." Momi ta kasa cewa komai, jikinta ya ƙara mutuwa. Cike da ƙarfin hali ta ce, "To, za a zo a ɗauke ta." Hatsari Khadijan ta yi jiya.
Hajiya Laure ta ce, "Hatsari kuma? To Allah ya kiyaye. Ni dai a zo a ɗauke 'yar nan a gidana babu ruwana." Daga haka ta katse wayar ta. Momi ta dinga goge hawayen idonta. Bayan wani lokaci ta kira Aliyu ta ji ko zai je ɗauko Ikiliman. Yana ɗaga cikin sanyin murya ta ce, "Abu Turab." Ya ce, "Na'am." Momi ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Ina yini Momi." Ta ce, "Alhamdulillah, ya jikin yaron?" Ya ɗan yi shiru kafin wani lokaci ya ce, "Muna asibiti fa Momi." Ta ce, "Asibiti kuma? Jikin ya yi zafi ne?" A hankali ya ce, "To da sauƙi, but za a duba kanshi ne yanzu a ga ko yana lafiya." Ta ce, "Ikon Allah, to Allah ya ba shi lafiya." Ya ce, "Amin Mom." Daga haka ta katse wayar ba tare da ta yi masa maganar Ikiliman ba ma. Aliyu ya ajiye wayarsa yana kallon Sudais da aka cire mai oxygen a lokacin. Baby na share idonta a hankali ta ce, "Yaya, ko za ka kira mom ɗin shi, kaga ita yake ta kira fa." Ya kalli ƙanwar tashi ya ce, "Ba ni da lambar ta." Ta ce, "To baristan nan da suka zo tare fa?" Shiru Aliyu ya yi tunawa da ya ɗau lambar Khalil a wayar Faruk ranar. Ɗaukar wayarsa ya fito da lambar yana kallo, da kamar ba zai yi dialing ba, sai kuma ya fasa ya miƙe. Ya ce, "Bari na je na taho da ita." Da makullin motarsa ya fita zuwa parking lot, yana shiga motarsa ya nufi gidan su Khadija. Yana isa ya fakin ne ya nufi gate. A hankali ya tura ya ji ma a buɗe yake ya shiga. Kamar bai son tafiyar yake yi har ya shiga cikin falon. Ya kai hannu ya danna bell. Khadija da ke kicin tana girkin lunch ta fito kicin ɗin da sauri. Bata damu da ta sa hijabi kan ƙananan kayan jikinta ba don a tunaninta Nani ce ta dawo daga kasuwa. Buɗe ƙofar ta yi suka yi ido huɗu da Aliyu, ta tsaya a wajen na 'yan sakanni kamar an dasa ta. Da sauri ta bar bakin ƙofar ta yi hanyar ɗaki, ya bi ta da kallo. Can ya sa ƙafa ya shiga falon ya zauna a kan kujera. Kan gado Khadija ta faɗa ta mai da numfashi ga gabanta da yake ta faɗuwa. Kar Umma ta fito ba falon. Babu hijab ya sa ta miƙe da sauri ta shiga ɗakin Umma. Zaunawa ta yi har ta gama waya kamar za ta yi kuka ta ce, "Umma, kun ga abin da nake gudu kenan ko? Me ya kawo Aliyu gidan nan yanzu? Saboda me zai dinga zuwa mana gida? Kuma ya zo gida ba tare da yarona ba." Umma na kallon ta da mamaki ta ce, "Yana ina?" Fuska a ɗaure ta ce, "Yana falo mana." Umma ta yi shiru sai kuma ta ce, "To ai sai ki tsaya ki ji me ya kawo shi ko?" Khadija ta ƙare haɗe rai sosai ta ce, "Umma, ni idan zan koma UK duk da 'yan biyu na zan tafi gaba ɗaya." Shiru ta a sanyaye tana tunawa da ta yi, ai a can ma ta fara haɗuwa da Aliyu. Umma ta ce, "Ki tashi ki je ki ji abin da ke tafe da shi, ni kar ki min fitsara a nan." Rai ba daɗi Khadija ta miƙe ta fita. Laɓewa ta yi a bango a korido tana kallon shi. Sosai jikinta ya yi sanyi, wayarsa kawai yake dannawa idonsa a kai. Kamar an ce ya waiga suka haɗa ido gabanta ya mugun faɗuwa, ta yi saurin ɗauke kai. Shi ma hakan ya yi ya haɗe rai. Babu yabo babu fallasa ta ce, "Me ka zo yi a gidan nan malam?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ɗanki yana son ganinki." Ba ta san lokacin da ta fito falon ba ta taho gaban shi ta ce, "Yana ina?" Ya miƙe bai kalle ta ba ya ce, "Yana asibiti." Lokaci ɗaya hankalinta ya tashi tana kallonsa ta ce, "Har yanzu jikin nashi?" Aliyu ya girgiza kai ba tare da ya kalle ta ba. Still ya ce, "Da sauƙi." Daga haka ya nufi ƙofa ya ce, "Ina jiran ki a waje." Juyawa ta yi da sauri ta koma ɗakin Umma cike da damuwa ta ce, "Umma, wai asibiti za mu je wajen Sudais." Umma ta ce, "Asibiti kuma? An maida shi asibitin ne?" Gyaɗa kai ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Eh." Umma ta yi shiru na ɗan wani lokaci sannan ta ce, "To ki je. Allah ya kiyaye. Idan ba a sallame shi ba zuwa anjima sai in taho ni ma. Ki tafi da wayarki za mu dinga magana." Khadija ta ce to, sannan ta koma ɗakin ta ta ɗau waya ta fita.
Aliyu yana mota yana jiran ta har ta fito, ta haɗe rai ta buɗe front seat ta shiga ta rufe. Shi dai bai ce komai ba, ya tada motar ya yi reverse suka bar unguwar. Danne danne kawai take a wayarta, lokaci ɗaya ta yi dialing ɗin lambar Khalil ta kai wayar kunne. Yana ɗaga ya ce, "Ya aka yi, Maman Twins?" Ta sauke idonta ƙasa ta ce, "Zan je clinic gun Sudais ne yanzu." Ya ce, "Clinic sun kirawo ki ne?" Ta gyaɗa kai a hankali ta ce, "Eh." Ya ce, "Ok, Allah ya tsare, ke da waye?" A taƙaice ta ce, "Direba." Ya ce, "Ok, to ki gaya min sunan asibitin." Ta ce, "To." Daga haka ta katse wayar, shi dai Aliyu driving ɗinsa kawai yake. Bayan wani lokaci fuska a ɗaure kamar ana tilasta ta ta ce, "Wani asibiti ne?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ban sani ba." Wani kallo ta dinga masa ganin ko waigowa ma bai yi ba, ta yi tsaki. Har suka isa asibitin babu wanda ya ce komai cikinsu. Bayan ya yi fakin ne ya buɗe motar ya fita ya nufi ƙofar shiga clinic ɗin. Sosai ta ji ranta ya ɓaci, ta fito a motar ta rufe tana hararsa ba tare da ya juyo ba, ya locking ɗin motar da makullin hannun shi. Sai da ta karanta sunan clinic ɗin sannan ta bi bayansa tana turo baki. Tuni ya shige ward ɗin kafin ta shigo reception. Ta dinga kalle-kalle ta rasa inda ya shiga. Gaishe da nurses ɗin da ke wajen ta yi, wata nurse ta ce, "Tare kuke da Dr. Aliyu?" Khadija ta gyaɗa mata kai. Nurse ɗin ta ce, "Ok, je ki ɗaki na 5 nan ya shiga." Khadija ta yi mata godiya ta hanyar da ta nuna mata. Tana ƙirga ward ɗin har ta isa na 5. Aliyu na tsaye jikin window yana kallon result ɗin scan ɗin da aka yi masu Sudais. Khadija ta shigo ɗakin. Tsaye ta yi a bakin ƙofa tana kallon Sudais da ke kwance. Baby na ganin ta ta miƙe a sanye, Khadija ta ƙaraso ciki. Baby na murmushi ta ce, "Sannu da zuwa, Iman." Khadija ta mayar mata da murmushin ta ce, "Ya su Mommy?" Ba ta ce. Baby ta ce, "Suna lafiya." Tsayawa Khadija ta yi tana kallon Sudais da ke bacci. Har ya rame daga jiya zuwa yau. Baby ta ce, "Jikin da sauƙi ma." Khadija ba ta iya ta ce komai ba, tana ƙoƙarin ganin hawaye bai zubo mata ba. Baby ta ja mata kujera ta ce, "Ki zauna." Kamar ta san da ƙyar take tsaye dama. Khadija ta zauna tana kallon yaron nata. Aliyu ya juya ya fita daga ɗakin. Text ɗin sunan asibitin ta tura ma Khalil, ba a ɗau lokaci ba. Wani dakta ya shigo ward ɗin, Khadija ta dinga kallon shi. Allura biyu ya yi ma Sudais, Khadija ta miƙe da sauri jin ko buɗe ido bai yi ba. Tana kallon likitan hankali tashe ta ce, "Dokta, ban ji ya yi kuka ba kuma yana kukan allura." ‘Yar dariya likitan ya ce, "To ai ba dole ya yi kuka ba, madam." Daga haka ya juya ya fita. Ta dinga kallon Sudais zuciyarta na bugawa. Ita kanta Baby miƙewa ta yi tana kallon shi. Khadija ta kai hannu tana tashinsa, sai da ta jijjiga shi sosai ya buɗe idonsa a hankali. Yana ganin ta ya riƙe hannunta, murya can ƙasa ya ce, "Anti, don Allah kar ki tafi, ina Shirin?" Sosai ta ji hankalinta ya kwanta, ta taɓa jikinsa, ta ji babu zafi, ta zauna kusa da shi cikin sanyin murya ta ce, "Za ka samu lafiya insha Allah, ɗana." Hawaye cike idonta ta ƙare maganar ya ce, "Ok Anty Shirin." Ta kwantar da murya ta ce, "Zai zo an jima kaji?" Ya gyaɗa mata kai. Aliyu ne ya shigo ɗakin yana kallon su ya ce, "Me yasa kika tashe shi daga bacci?" Ba tare da ta kalle shi ba ta haɗe rai a taƙaice ta ce, "Saboda ɗana ne." Tsayawa ya yana kallon ta, Baby jikinta ya yi sanyi ita ma. Ta miƙe kawai ta fita daga ward ɗin. Aliyu ya ɗau wayarsa ya fita shi ma. Momi ya kira bayan ya gaishe ta ya ce, "Momi, ina jin fa dole za a fita da yaron nan waje." Cikin tashin hankali Momi ta ce, "A fita da shi kuma? Jikin ya ƙi ne har yanzu, Abu Turab?" Ya ce, "Akwai matsala ne, scanning dai aka yi mishi, kawai dai ku ci gaba da taya shi da addu'a." Momi ta kasa cewa komai, Aliyu ya katse wayar. Khadija sai kallon Sudais take da ya ƙara rufe ido kamar mai bacci.
Ta da waya ta kira Khalil, bugu biyu ya ɗauka, ta ce, "Please ka ɗan zo da Shirin." Ya ce, "Ok, bari na je na ɗauko shi." Cikin minti 15 Khalil ya kira ta yana asibitin. Khadija ta miƙe ta fita don shigowa da shi. Da gudu Shirim ya taho, ganinta da ya yi tun daga nesa ta buɗe hannunta ta rungume shi. "Aunty, please ina son ga Sudes yanzu." Ta shafa kansa ta ce, "Za ka gan shi." Daga haka ta miƙe tana riƙe da hannunsa ta kalli Khalil da ke kallon su. Ta ɗan yi murmushi ta sauke kanta ƙasa ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya lau, ya mai jikin?" Ta ce, "Da sauƙi. Ya ma koma bacci yanzu." Daga haka ta fara tafiya riƙe da Shirin ya bi bayansu har suka isa ward ɗin. Tunda Khalil ya shiga yake kallon Sudes har ya ƙarasa kusa da shi. Ya juya yana kallon Khadija ya ce, "Yaushe aka kawo shi asibiti?" Ta buɗe hannu alamar bata sani ba. Ya ce, "Wa ya kawo shi?" Ta turo baki ta ce, "Shi ya kawo shi." Khalil ya ce, "Ina yake?" Ta ce, "Ƙila yana ofis." Juyawa ya fita ta bi shi da ido. Can ta mayar da dubanta kan Sudes. Shirem na kusa da shi kan gadon da damuwa yake cewa, "Sudes, har yanzu ba ka da lafiya, Allah ya baka lafiya. Ka dawo mu ci gaba da wasa, na yi missing ɗinka." Kallonsa kawai Sudes yake bai ce komai ba. Hawaye ya cika idon Khadija ta ƙarasa kusa da shi. Kama hannun shi ta yi ta ce, "Sudes, ka yi magana da ɗan uwanka mana, ya yi missing ɗinka." Sudes ya gyaɗa mata kai amma bai ce komai ba, ta zauna kujera hawaye na sauko mata ta ce, "Allah ya baka lafiya. Ina son na ci gaba da ganin ku kuna wasa tare." Aliyu na rubuce-rubuce yana duƙe a gaban tebul ɗin shi Khalil ya shigo. Kallon kallo suka tsaya yi, can Khalil ya ƙarasa cikin ofis ɗin ya ce, "Me matsalar wancan yaron yanzu?" Ba tare da Aliyu ya sake kallon shi ba ya ɗau takardar scanning ɗin da aka yi ya miƙa masa. Khalil ya karɓa yana duba, shiru ya yi na ‘yan daƙiƙu kafin ya kalli Aliyu ya ce, "To meye gaba?" Miƙewa Aliyu ya ce, "Gaskiya dai gobe za mu fita da shi Indiya." Kallon Khalil ya yi yana kwashe takardun da ya gama rubutun a kai ya ce, "Kar ka gaya mata kuma komai a kai." Kallonsa kawai Khalil yake yi bai ce komai ba, can ya juya ya fita daga ward ɗin ya koma reception ya zauna. Kai gana ganin shi ka san ba a cikin hankalin shi yake ba. Khadija ta yi jiran dawowar Khalil amma shiru, ta ji duk hankalinta ya tashi. Kallon Shirin da ke ta damun Sudes ɗin da magana ta yi za ta ce ya daina damunsa, ta ji muryar Sudes a hankali ya ce, "Anti, ki gaya mai ya ƙyale ni, ina son na huta." Idonsa a rufe yake magana, ta kalli Shirin da damuwa ta ce, "Ka ƙyale shi Shirin, ka ga ba shi da lafiya." Shirin ya ɓata fuska ya ce, "To shi kenan, za mu huta tare da shi." Ita dai ba ta ce komai ba. Wasu likitoci ne guda biyu da nan suka shigo ward ɗin. Ɗaya ya sauke Shirin ƙasa daga kan gadon. Wasu alluran likita ya ƙara mashi guda biyu. Ɗaya likitan ya ce, "Za a canja mashi ɗaki yanzu madam." Juyawa Khadija ta yi ta fice daga ɗakin zuciyarta na bugawa. Khalil na zaune har sannan a reception. Bai jira ta ƙaraso ba ya miƙe ya fita kamar bai ganta ba. Sama ta wuce ta buɗe ofis ɗin Aliyu. Sai ta gan shi jikin windo ya juyo suka haɗa ido. Ta isa kusa da shi hawaye cike a idonta ta ce, "Ka gaya min me yake damun ɗana, don Allah ka faɗa min." Ta fashe da matsanancin kuka tana kallon shi, ya ɗauke kai ya ce, "Zai samu lafiya nan ba da daɗewa ba insha Allahu. Wata ƙaramar cuta ce." Ta tsayar da kukan da take cikin sanyin murya ta ce, "Ka tabbatar min da haka?" Yana kallon ƙwayar idonta ya ce, "Ƙwarai ma kuwa, Allah zai ba shi lafiya." Juyawa ta yi ta nufi ƙofa ya bi ta da kallo. Ƙarfe 5 na yamma Umma ta zo clinic ɗin, hankalinta ya tashi sosai ganin Sudes ita ma. Khadija da ke zaune cikin sanyin murya ta ce, "Umma, kawai zazzaɓi ne, Allah zai ba shi lafiya." Ita dai Umma ba ta ce komai ba, abinci da ta kawo ma bai ci ba.
Khalil ya ce ta bar shi an jima zai ci, ana ba su abinci a drip. Da ladabi Aliyu ya shigo ward ɗin ya gaida Umma ya fita. Har aka yi isha suna clinic ɗin Aliyu ya samu Khalil da ke zaune waje ɗaya ya ce, ya kamata ka ce mata ta tafi gida, dare yana yi. Khalil bai kalle shi ba ya ce, ka ƙyale ta ta zauna da ɗanta, kuma ya kamata ka gaya mata matsalar yaran sai ta bi ku zuwa Indiya gobe. Aliyu bai ce komai ba na kusan minti 1 can ya juya ya bar wajen. 9 saura Umma ta wuce, babu yanda Khadija ba ta yi da Shirim ya bi ta ba amma ya ƙi. Haka Umma ta tafi ta bar shi. Khadija na zaune ta jingina da gadon da Sudais yake. Misalin ƙarfe 10 saura wayar ta ya fara ringing. Ɗagowa ta yi tana kallon wayar ta ɗauka a hankali. Ganin Sudais ke kiranta. Ta ɗaga ta kai kunne cikin sanyin muryarta ta yi sallama. Muryar mace ta ji ta ce, Amira ko? Khadija ta yi shiru tana sauraron ta ta ce, to Jidda ce. Matar Barista Aliyu, ina son sanin meye haɗin ki da mijina tun da girma da arziki. Mamaki ne ya cika Khadija. Jidda ta ce, o shiru zaki min kina ji na? Khadija ta ce, to uwa ta ce ke da ba zan yi shiru ba, me yasa ba za ki tambayi shi mijin naki me ya tsakaninmu ba, za ki wani kama ki kira ni, ko kin mance aikin mijin naki ne? Wani tsawa Jidda ta yi ta ce, ke maza ki kalmashe kalamanki, kin san wace ce ni? Na fi sanin aikin mijina malama, sannan mijina baya kiran abokan aiki, baya kuma saving ɗin numbers ɗinsu, sai dai su kirawo su gabatar da kansu. Ke kwa gashi duk shi yake kiran ki kuma ku ɗau mintuna masu yawa kuna yin waya kuna magana. Hala baki san yana da aure ba ne, baki san mijin aure ba ne? Tsaki Khadija ta ja ta ce, kanki ake ji. Wannan kuma sai ki je ki samu mijin naki ki tambaye shi. Daga haka ta kashe wayarta. Jidda ya kira ta ya fi sau huɗu ba ta ɗaga ba, lokaci ɗaya ta ji zuciyarta ya fara mata zafi. Duk da ba wai hayaniya ta yi da ita ba, ta ji ranta ya yi mugun ɓaci. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake ce muku bisalam, kwana lafiya.